Sa'adu gaskiya mutum ne mai halaye kyakkyawa, wanda duk wanda ya kusanci Shahid Sa'adu Bello gaskiya zai yaba ma zamantakewa da shi. Saboda ni a zamantakewarmu na san cewa ba wani abu wanda zai yi face zai saya face ya saya guda biyu. Ko da ga lokacin bai da halin sayan abu biyu, zai sayi guda, daga baya ya sayi min wannan abin.
To gaskiya Shahidi Sa'adu Bello mutum na wanda a tsawon zamana da shi mutum na mai halayya haka gaskiya wadda za a cewa bai damu da yawan surutu ba. Sannan mu'amala ta da ni da shi, tsakanin zamana da shi na zamantakewa ta aure na tsakanina da shi, gaskiya yana tunanin yanzu duk mutumin da a ce misali da wuya in samu iri ne gaskiya a tsawon zamantakewa ta dai da shi nake tunani. Saboda halayya ta da ɗabi'u ne da yawan kuma kyautata ma iyali ne. Sannan Sa'adu Bello ya kasance mutum na wanda yana kyautata wa maƙotan shi haka da mun kai zama Zaria. Za ka ga mahi akasari ko 'yan izala haka da 'yan ɗariƙa waɗanda suna ƙiyayya da mu sosai game da harka. Amma gaskiya sakamakon zaman mu da shi haka, irin yadda yake kyautata wa maƙotan nan, duk irin zagi da aka kawo ko suka ta harka, ba su yadda da irin waɗannan suka da ƙazafi da aka yi mana ga harka, saboda suna ganin halayyarmu. Za a ko su masu gidan da muke zaune, waɗanda muke haya cikin gidan, don 'yan izala ne, mata ne. Su da kansu in su sakamakon zama mu da suwa muna ma'abuta wannan harka, suna ƙiyayya da harka zahiri sun haɗa mana, amma sakamakon mu da zaman mu da su da ɗabi'un mu da halayyar mu da suke ganin tare da su na zaman da mun kai tare da su, suna ganin duk irin abubuwan da malaman da ke faɗa musu nasu na izala, suna ce musu ga abin da Shi'a ke yi, ga abin da 'yan Shi'a ke yi, to gaskiya ba su yarda da irin waɗannan abubuwan da suke gaya musu.
Kuma Allah ta'ala ya sa muka fahimci wannan fahimtar ta wannan harka ta wannan shari'a ta gwagwarmaya a lokaci ɗaya. To wannan lokacin dai na ma zamna idan an ka ga mahaifin Sa'adu, saboda shi ma Sa'adu a suna ne. Mahi yawan 'yan uwa sun ɗauki ni ne at ɗan mahaifin Sa'adu, cewa da shi Baba Bello, saboda irin alaƙar mu da shi mahaifin nashi sosai, ana tare da lokacin. To da daɗewa dai ana tare, ana harka tare.
Kusan shekara 25 muna tare da shi. Lokaci bayan lokaci yakan shiga masallaci ya yi sati guda ko kwana 10. Sannan abin da ya shahi dare, gwargwado za a ga cewa yana ba dare nashi haƙƙi yadda ya kamata. Kuma akwai azumma na taɗawu'i.
Sun ka ce gaskiya su sun zauna da mu da Sa'adu da shi Shafa tamkar ɗiyan da sun ka haifa, saboda yanayin halayyarsu da sauransu. Saboda yan ban mance ba, ko shahadar ga tashi ba ƙaramin cika gidan nan sun kai ba haka, 'yan izala, 'yan ɗariƙa masu zuwa ya mana ta'aziyya suna kuka. Yanzu mutumin nan da aka cewa ko yatsa aka sa mishi a baki ba zai ciza ba, a ce har da shi an kashe shi, wani irin zalunci ne wannan? Suna ta kuka suna haɗin irin abubuwan nan da ya faru, gaskiya an yi zalunci.
Zamana tare da shi kusan shekara 30 yanzu, ban taɓa sanin waɗan Sa'adu ba. Bisa ga haƙiƙanin gaskiya, mun yi kwana wuri ɗaya, mun yi zama wuri ɗaya tsawon shekaru. Har muna zamne tare da shi, a ce Sa'adu ga abokin faɗa ne. Ko da dole na bai a ce mutum bai hushi, to ko da Sa'adu ya hushi ba za ka iya gane ya hushi ba, don zai yi shiru, ba za ka ji ya sake cewa ƙala ba.
Gwargwado Sa'adu Bello ya shiga jarabawoyi daban-daban, wanda tun kusan tawawiya yake cikin jarabawa, saboda yana cikin waɗanda mahaifi ne ya yi tawaye.
Kuma ya zan mahaifin nashi na takura mai sosan gaske. Amma duk wannan bai sa ya bar taimaka musu da shi da 'yan uwa ne ba. Na san yanzu haka akwai kusan ƙane ne guda uku, waɗanda guda biyu wanda tun firamare har sakandare shi ne ya ɗauki nauyinsu, kuma suna nuna mai ƙiyayya, amma bai fasa yi musu abin da ya kamata ba.
Suna da yawan abin gan shi haka, sun san halayyar mu da zamantakewar mu gaskiya da shi sosai. Sannan su da kansu suna haɗin irin mu'amalar da mun kai da su da shi shahidin, zamantakewar mu da shi. Gaskiya da halayya ta da yanayin da kuma yake da mahaifin shi. Wanda shi baban shi shahidin ya kasance shi mutum na wanda da ya yi harka sai ya dawo ya bar harkar. To bayan ya bar harkar ya zama ɗan tawayayya, to shi na ya zan ya tsani shi shahidi ɗin. To har ya zan dai nan gidan su Malam Kasimu nan ya yi rayuwa ta, har ya zan nan gidan su Malam Kasimu an kai mai aure da ni. To ana nan ana nan haka, bayan an yi wannan waƙi'a ta Zaria mun dawo, an ka ce mishi ai baba, ka san abin da ke faruwa? Ce bai sani. Sai an ka ce mishi ai an kashe Sa'adu. In ji ɗaya daga cikin ɗiyan shi, ana ce mai Mu'awiya. Ya ce an kashe Sa'adu? Ya ce eh, an kashe Sa'adu. Sai ɗaya ce subhanallah. Ya ce wani Sa'adu dai, faɗa min in ji. Ya ce Sa'adu naka wanda a Zaria. Yana kwance sai ya tashi zaune. Ya ce Allahu akbar. Ya ce Sa'adu ya tahi. Ya tabbatar da tabbas Sa'adu shahada ya yi. Sannan kuma Sa'adu ya tafi bai tafi da haƙƙi ne ko guda ba, amma shi ga ya tafi ya bar shi da haƙƙi ne bisa wuya ne. To ya yabi gaskiya halayyar shahidi sosai, duk da yana ƙin shi, yana mishi alheri da komi, zai aiko ta ɓoye ba tare da ya san shi ba ne. Bayan Allah ya anshi abin yadda kuma ya yi ta kuka tun dai daga dawowar mu an ka ce mishi babu shi. Ya shiga rashin lahiyoyi haka har dai ya Allah ya mai cika bayan ya anshi shi ɗayan shahidan. Sun ka ƙwaci ɗayan shahidan don kar su yi harka, yanzu haka suna hannunsu yaran su uku.
To na san Sa'adu Bello gwargwado yana azumi na Attanin da Alhamis, musamman idan Rajab, Sha'aban suka zo, yakan yawaita azumma.
Ba komai. To da ya ce babu komai sai ya tafi arwalla haka, ya hito zai tafiya. Bayan ya arwalla haka sai ya fito, sai na ce mishi to ka bari ka ci abinci. Ga abinci an ƙare, sai ka tsaya ka ci abinci, ina ganin ulcer ka ne ta tashi na sa na ga duk kamar baka da lafiya. Sai ya ce a'a, ya ce ulcer shi ba tashi ba kuma ba komi dai, kan mu damu, babu komi. To kawai sai ya fito zai tafiya, sai na ce mai yanzu baka tsaya ka ci abinci ko? Sai ya ce mini gaskiya bai iya tsaya ya ci abinci. Amma in muna ganin kamar ya damu, gashi yana da ₦100, in ya fita zai samu abin da ya ci. Daga can sai ya wuce. To bayan ya fita haka sai yara na ce mai baba sai ka dawo, sai ka dawo. Sai shi Muhammadu ya bi shi, cewa da shi yaron mu, sai ya bi shi ya ce baba ka ba mu kuɗin zuwa Husainiya wurin sa tuta zamuna. Sai ya ce ku tafi mama ku ta ba ku. To ya haka ya fita har ya kai ƙofar gida. To ni kuma akwai mafarkin da ni a ranar, sai ni ce mishi Sa'adu, ya ce na'am, ni ce da Allah ka zo. To bayan ya dawo sai ni ce mishi tabbas ina jin kawai garin nan kila akwai abin da ka faruwa, saboda yau na ya mafarkin waƙi'a ta auku. Sannan kuma ga mafarkin gada ni ina ganin kamar an halbe ka, kana cikin jini haka kwance, kana ta son kai mana magana. Amma ya zan duk ka ɗago hannuwanka ba ka iya mana magana. Har ya kai ƙofar gida ya dafa ƙofa haka ya tsaye, sai ya koma juyowa ya dawo. Sai ya ce ku yi haƙuri. Ya ce ba wanda zai wuce lokacin shi. To shi an maganar mu da shi ta ƙarshe bayan ya tafi.
Abinda ma nake iya tuna, lokacin da ana Gyallesu, ina cikin waɗanda ba a minti 5 ba mu yi magana da Sa'adu ta waya ba. Zan kira shi, zai sawo min sautin, ina jin aman halsashi, yana cewa ka jiya ko, ka jiya ko, yana sawo min shi ina ji. Bayan a jima kaɗan zan koma kiran Sa'ad, yana faɗa min cewa wane ya yi shahada, ga abin da ke faruwa, ga abin da ke faruwa. To abin da har yanzu wanda lokacin shahadar Sa'adu Da ta faru lokacin tun da sanyin safe na wannan safiyar nika kira ne, ce to ɗan abin yanzu ya ɗan lafa. Bayan minti 10 zuwa 15 sai ce wala ga su nan kuma sun koma dannuwa.
Sa'adu Bello yana ya ƙare secondary school, daga secondary bai je wata makaranta ta gaba ba. Yanzu haka ina ma iya cewa takardu ne suna hannuna, wanda yake kusan ma dai wasu abubuwa masu muhimmanci irin na wurin aiki ko takardun makaranta ni ne ke ba ajiyarsu. Sannan kuma yana da shekara 46.
Bayan muna nan ran Lahadi, tun da mutum ran Asabar an marmin mu da shi. Ran Asabar ɗin nan bayan ya tafi da yamma, sai wasu maƙotanmu suka shigo haka suka ce mini, "Maman Narjis." Nace na'am. Sun ka ce a gaskiya garin nan ba lafiya, kuma faɗan da ake yi, faɗan da muka ji an ce ana yi, tabbas faɗan nan da ku ake yin shi. Gaskiya faɗan nan da muka ji labarin ana yi, da ku ake yin shi, don an ce an kashe wata sista, wata 'yar Shi'a gangaren Kwaɗi. Sai ni ce musu ko sun ka ce i, sun ka ce amma duk abin da ab bayani, idan baban su Narjis ya dawo za ki ji bayani daga bakin shi. Sai ni ce a, ni ce zan ji bayani daga bakin? Sai sun ka ce i. Ni ce to tabbas in dai har faɗan da ake yi da mu ake yin shi, to baban su Muhammadu da wuya ya dawo da kafan shi. Na tabbatar da sai dai a dawo da shi, saboda na yi mishi mafarki, kuma ina tunanin tabbas waƙi a ce shahada ce, kuma insha Allah ina tunanin da wuya ya dawo gidan nan. To bayan haka an wuce, bayan sun gaya min, sai ni ta tura mai filiskwal mai haka, ni ta tura mai, sai zan bai kira ba. Sai can bayan ƙarfe 5 sai ya kira, ya ce min, "Shafa, lahiya?" Sai ɗaya na ce na ji an ce an kashe wata sista gangaren Kwaɗi. Ni ce da gaske ne? Sai ɗaya ce wallahi ba mu da labari, amma Shafa, muna gidan malam, muna gidan malam. To shikenan, sai ya kashe waya ɗin.
To muna dai da contact da Sa'adu kusan tun ƙarfe 6 na sabahin har zuwa kusan ƙarfe 11 na ranar da abin da ke faruwa ya faru. To maganar da muka yi da ta ƙarshe da Sa'adu, mun yi magana da shi cikin waya. Na ce me ke faruwa? Ya ce wallahi ga suna halbi kawai suke yi kuma sun danne. Ba a yi minti 10 ba ina buga wayar Sa'adu, ban ji wayar Sa'adu ba. Ni buga waya, ni buga waya, tana ringing gaya, ban ji wanda ya ɗauki wayar Sa'adu ba. To daga nan kawai sai na shiga wani yanayi. Na kira wani ɗan uwa, ban same shi ba. Na kira duk wanda nake da contact da shi, na kira shi, ban same shi ba. Sai can nika jin ake cewa wai an halbe Sa'adu, amma wasu na cewa an halbe shi ko ga ƙafa ko ga wani wuri, ban san dai ina ne aka yi magana da shi ba. Har gobe abin da nake iya tunawa game da abin da ya shafi wannan waƙiyat ta shi Sahir Sa'adu na game da muna, ina ganin ban rasa zama, in dai ban zama na ɗai wanda an na ƙarshe da magana da shi ba, to ba zan kasa zama na biyu ko ga na uku ba daidai wannan lokacin. To wannan lokacin ma nake kiran su Malam Kasimu, nace me ke faruwa? Na kire duk wanda nake da contact da shi a cikin Gyallesu, ban same shi ba. Sai ce mai ai an rutsa da yan uwa ne.
Da muka haɗu tattaki, ni dukkanin mu'amala ta gaskiya na ga ta canza. Na fahimci don idan muka haɗu muna 'yan wasa hakan ga da shi. To amma ga lokacin sai na fahimci duk da magana bai cika son yi ba. Da ya yi magana ɗaya biyu sai ga ya yi shiru. To na san gaskiya maganar da muka yi ta ƙarshe a Gyallesu, na kira shi nika tambaya ta ya yanayin da ake ciki. Yake cewa to shi dai ba wani abin da za a cewa ille kawai Allah shi ba mu sabati.
Ran Lahadi ɗin nan da safe, sai ita wata gwaggo tasu wadda a Kano, wadda suke tare da ita, wadda suke haka cikin dangin su, su biyu ne, daga ita sai shi, su ne yan uwa kawai a cikin su. Sai ta kira ni, ta ce, ta kira ni tana kuka, ta ce min, "Shafa." Ni ce na'am. Ta ce, "Ke ko samu Sa'adu, ke buga mai?" Ni ce wallahi tun jiya wayata ta ɗauke, amma ke buga ke same shi? Ta ce tabbas ta same shi misalin ko ƙarfe 10. Ta ce to lokacin da ta kira shi sai ta ji murya ta yana rawa, sai ta ce, "Sa'adu, lahiya?" Sai dai ce mata wallahi ɓalsa ta ta tashi. Ta ce ya abubuwan da ake ciki, yanayin da ake garkan malam, da sauƙi? Ya ce wallahi ba sauƙi. Ya ce saboda makaman da son ka zo da su wallahi ba ma gaskiya na ba.
To dai haka suna tana faɗa min magana, sai ɗaya na ce mata, to ya an kai ke sami shi Sa'adun? Sai ta ce i ta same shi. Ta ce amma wallahi ke ji ke ji yadda na same shi, tana kuka sai ta kashe wayar. To bayan ta kashe wayar haka, sai wani abokin shi kuma ana ce mishi Malam Lawali. Sai zo ya ce mini wallahi sai dai mu yi hankuri. Saboda lokacin da an ka kawo abin da garkan malam ana halbi ɗin nan, ce ya bar Sa'adu nan. Ya wuce haka a guje. Ya ce don suna zaune suna ɗumi da shi, caji ne ya ƙare, shi ma nashi ya ƙare, ana yawan kiran su ana ji. Shin lahiya lahiya? To sai kawai ya ce caji ne ya ɗauke ya sa caji. To suna zaune suna magana kawai yake sai an ka kawo kusa gare su. An ka ji ko gurneti ya ce min. Sai kawai suka matso da halbi daidai daura da inda suke. Sai shi Lawali ya ce tashi ya sheƙa, ya ce mai Sa'adu ka taso mu tafi. Sai ya ce wallahi ba zai iya tashi ba, amma shi ya je kawai. Ya ce to tabbas wallahi nan duk abin da ake ciki, ya ce tabbas na an ka same shi, yana tunanin na an ka samu. Amma cikakken samun shahada tai ko an halbe shi, ga wani aboki ne mun ka samu labari ana cin Suleiman, shi kuma sun kai cikaji sai buga ma shi Sa'adu ɗin bayan an hana su i da shiga nan cikin Zaria ɗin. Sai buga mai, ko da ya buga mai sai ji murya ta ba ta hita haka, sai ce Sa'adu lafiya lafiya? Sai ce mishi wallahi an halbe ni Suleiman. Ya ce kuma halbin da sun kai mini da wuya in tashi.
Ni na da duk da mota ta sai ta tsaya ina sauraron me ke faruwa. Wasu na cewa Sa'adu ya shahada, wasu na cewa an ce an dai halbe shi, saboda ba a samu haƙiƙanin cewa gashi ba. Sai dai daga baya ake samun labarin cewa lalle tabbas Sa'adu ya shahada. To bisa ga kyakkyawan halaye waɗanda da yawa mutanen unguwarmu waɗanda sun ka ɗora kirana game da shahadar Sa'adu. Saboda ko shekaran jiya ma ɗin akwai wani buraza da ya gane ya ce ya gamu da wani, ya ce mai an ce na yi an kashe ni, cewa da ni saboda irin alaƙar mu da Sa'adu mafi yawa wasu suna ɗaukar ni ne, saboda da an ce Sa'adu wasu waɗanda ni sun ka sani za su ɗauki ni ne ba wancan Sa'adu ba. Har ma yake ce mai shi wannan da ke magana cewa sai in kai ka kashe shi yanzu. Na ce ya kada ka ga laifi ne saboda ai shahada Sa'adu ce kamar na ce eh ya tuna. To gaskiya ban san komi ga Sa'adu ba, ban san komi da hulɗata da Sa'adu ba, kusan shekara 30 ban san komi ga Sa'adu ba in ba alheri ba. Ban san hushin Sa'adu ba. Sa'adu ko da an taɓa shi ba za ka gane an taɓa shi ba. Baka taɓa jin wata matsala wadda Sa'adu ke iya gaya ma ga irin yanayin da yake ciki na an taɓa shi ba. Kuma dai koyaushe idan muka haɗu da shi ko nan Sokoto ya zo, abin da yake fata dai Allah ya ba mu sabati. Ai mutanen nan ga abin da suke nuhi a kanmu. Don haka dai ko yanzun nan shekaran jiya ina kwance don yau ma ni faɗi mafarkin. Na ce na yi mafarkin ko jiya na yi magana da Shahid Sa'adu, saboda ina kwance bainal yaqazati wan nawmi, tsakanin bacci da kwana, yake kira na ta waya. Ina son mun yi maganganu da shi ta waya sosai. To dai daga ƙarshe sai har yake ce min dai to mu je musu addu'a. To nan dai cikin daren ma ina cikin kwanan tsakanin kwana da kuma ni ji na fara addu'a har na tashi dai na da abin da nake don akwai abubuwan da nake mai. To sai zama na ɗan samu fatara sai na kace. To sai zama to har ina tunanin to wani irin labari na kuma zan samu na Shahid Sa'adu. Sai dai ga yanzu Malam Mai Nasara ya kira ni ya ce ga abubuwan da ke faruwa. To haka dai abin da koyo shi muke fata da sabatin da Allah Ta'ala ya ba su Malam Sa'adu na shahadar su, Allah Ta'ala ya sanya su ce zumra ta shahidan Imam Hussein.
Sai zuciyata ta fahimci lalle Sa'adu Allah ya azurta shi da shahada. To na san aƙalla na yi kusan sati. Akwai ranar da bayan ranar da ma aka ban saƙon Mafara. To don na yi kusan kwanuka ina da wani littafi wanda na sa hoto na ciki. To da na buɗe hoto, gaskiya da na buɗe hoton, to ban sanin lokacin da kuka zai zo min. Har sai da ma na san lokacin Mallam Siraju ya fahimci hoton na hannuna, yakan ce ai halin da ake ciki in ma na tahi, tunda akwai road block da an ka aza ga hanya, idan su sojoji suna gani za su iya fahimtar wani abu, har ya amshe wannan hoton. Amma duk da haka nan har ni je Mafara ni dawo, gaskiya ina kuka.
Sai ya ce bayan an yi musu ƙarin ruwa nan gidan baƙi, sai ya ce aka sa musu Aka sa musu fetur sai aka ƙona wurin. Babu abin da nake tunawa wanda zai sa ni kuka irin shi. Ya kasance yana da ulcer haka, matsananciyar ulcer wadda kafin a ce ƙarfe 10 na safe misali, zai cin abinci zai kai so huɗu kafin 10 na safe. Saboda idan bai ci abincin nan ba wannan lokaci, ba zai iya jure ya miƙe tsaye ma ba saboda yanayin rashin lafiya. Shi ne nake tunawa, wanda na tuna wannan lokaci, halin da ya kasance ciki kafin ma su kai ga halbin nashi. Sannan bayan kuma sun halbe shi kuma sai aka kai su gidan baƙi, ya yi musu ƙarin ruwan, kuma ya san sun sa musu fetur sun ƙona su da ransu. Shi ne na tuna shi, wannan abin shi ke baƙanta mini rayuwa ya sa ni kuka.